Assalamu alaikum. Ɗaukar fansar macijiya, wanda Autar Ammi ta rubuta. Ni kuma Binti Umar, wato ɗiyar Umar, zan karanto muku. Yanda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Ɗaukar fansar macijiya kashi na ɗaya. Kallon Ummu Hanan take yi ta ƙasan ido, tana ja mata Allah ya isa akan faɗawa Abi bata je wajen aiki ba. Idan kin gama hararata sai ki je, Fafi na son magana da ke. Fuskarta ta sake haɗewa tana miƙewa tsaye daga saman gadon da take zaune ta nufi ƙofar fita. Ɗan kwalin shi ma bin ki zai yi ya ɗauru a kanki koya? Bakinta ta turo tana magana ƙasa-ƙasa, ta dawo ta ɗauka ta fice. A falo ta tarar da Ya Faruk da Fafi sai Ammi. Kusa da Ammi ta zauna tana fuskantar Fafi. Kallonta Ya Faruk ke mata ya tabbatar mata da yana jin haushinta. Kau da kanta gefe ta yi kamar bata gansa ba, hasali ma kamar bata falon. Mamana. Kanta da ke sunkuye ta ɗago tana kallonsa saboda yadda Fafin ya kira sunan da ya saba kiranta da shi in seriously. Na'am Fafi. Ta amsa tana sake mai da kanta ƙasa don bisa ga dukkan alamu akwai magana mai muhimmanci ne. Kin san komai nufi ne na Allah, kuma duk wani abu da ya faru da kai yana rubuce a cikin littafin ƙaddarar ka ne. Sannan an ce mutum ya yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Saboda haka ki kasance mai juriya akan abin da zan faɗa miki. Tunda Fafi ya soma magana ta ji jikinta ya mugun sanyi. Ga bugawan da zuciyarta ke yi da sauri da sauri, idanunta ya soma tara hawaye don ta san akwai matsala. Muryar Fafi ne ya katse mata tunaninta. Iyayen Amir ne suka janye aurenki da ɗansu akan dalilin da basu faɗa ba. Tun kafin ya kai ƙarshen zancen hawaye ya soma bin fuskarta, wani na bin wani. Dama ni tun farko ban so ki da yaron nan ba, amma kika nace sai shi. Yanzu gashi saura wata ɗaya bikin ku ya fasa. Yaya Faruk ya faɗa yana miƙewa ya bar falon, domin idan yana kallonta zai iya ɓallata tunda ita ta nace sai shi. Ummu Hanan da zuwanta kenan ta tarar da zancen, ita ma jikinta ya yi sanyi. Bare Hairat jikin Ammi ta faɗa, fashewa da kuka ta yi, rarrashinta Ammi take tare da bata baki ita da Ummu Hanan. Gaba ɗaya jikinta ba daɗi, amma haka ta shirya don zuwa ofis saboda tana da fira da mataimakin shugaban ƙasa. Amma ba don haka ba, ba za ta je ba. A ɗan hanzarce ta shirya, ko breakfast ba ta tsaya ta yi ba ta fice. Murmushi Saudat take mata har da gwalo ganin yadda take goge fuskarta kamar wacce ta yi gudu. Yanzu gida za ki koma ko ofis? Shiru ta yi kamar ba za ta amsa mata ba, ganin yadda ta tsare ta da idanu ya sa ta amsa mata da faɗin gida. Kai kawai Saudat ta ɗaga mata, amma a hanya za mu sauke ki ki ƙarasa ko? Hararar ta ta yi tana ranƙwashinta. Ni kin dame ni da surutunki, ki bar ni na ji da abin da ke damuna mana, haba. Ba ƙaramin shigar ta ranƙwashin yayi ba, Allah sai ya saka min da alkhairi muguwa kawai. Ta faɗa tana sake shafa kanta. Kuma na ji daɗi da aka fasa auren, ni na rasa menene kika gani game da shi da kika nace masa wallahi. Sake haɗa fuskarta ta yi tana kau da kanta gefe. Sauke ni a nan. Ta faɗa tana ɗaukar jakanta, ko magana bata ma Saudat ba ta fita. Ta fice abinta. Suka wuce, ita kuma ta tare a daidaita.